أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, tare da ni Adam Umar Yakasai. A yau za mu yi duba ne akan falala ta Alƙur'ani mai girma. Tabbas babu kokwanto Alƙur'ani mai girma ya tare falala a cikinsa wacce ba za ta lissafu ba, wanda daga ciki Alƙur'ani mai ceto ne. Ƙur'ani yana ceton wanda ya karanta shi, musamman ya yi aiki da shi. A hadisi ma'aiki ya faɗa cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi. Ce ku karanta Alƙur'ani, haƙiƙa shi zai zo ranar alƙiyama yana mai ceto ga ma'abotansa. Kaga ashe idan mutum ya karanta ya yi aiki da shi, zai cece shi. Kamar yadda wani hadisi ya tabbatar mana da haka, inda ma'aiki ya ce man ja'ala al-Qur'ana amamahu qadahu ila al-jannati wa man ja'alahu khalfa zahrihi saqahu ila an-nar. Yace duk wanda ya sanya Alƙur'ani a gabansa, to zai masa jagora zuwa aljanna. Menene a gabansa? Duk abin da mutum zai yi ya duba Alƙur'ani ya ce a yi. Kan mutum ya zama daga cikin waɗanda Ubangiji yake cewa lima taquluna ma la taf'alun. Yace wa man ja'alahu khalfa zahri, wanda ya sa shi a bayan bayansa, saqahu ila an-nar. Shine wanda ya karanta bai aiki da shi ba, to yanzu Ƙur'anin tunda ya sa shi a bayansa sai ya kora shi wuta. Shine Ubangiji ya ce kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Azaba ta girmama wajen Ubangiji ya zama ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa. Kullum ka ce Ubangiji ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma mutum baya aikata shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, a makarancin Alƙur'ani kuma wanda ya koyar da shi yana kasancewa mafi alkhairin mutane a cikin al'umma. Kamar yadda ma'aiki ya faɗa a hadisi ya ce khairukum man ta'allama alƙur'an wa 'allamahu. Mafi alkhairinku shine wanda ya sani Alƙur'ani, ya je ya koyi Alƙur'ani sannan yake koyar da shi. Kaga ashe wanda ya koya kuma yake koyarwa yana daga cikin mafiya alkhairin mutane. Sannan ga samun lada, duk wanda yake karanta Ƙur'ani ibada yake, kuma kullum lada ake rubuta masa. Kamar yadda muke ta maimaita hadisin da ma'aiki ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ce walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Duk sanda mutum ya karanta, duk harafi ɗaya lada za a bashi, duk harafi ɗaya. Yanzu in mun ɗau Suratul Ikhlas daga falala Alƙur'ani, Ubangiji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Suratul Ikhlas ta'adulu sulusul Qur'an. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ɗaya take da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Duk wanda ya karanta qul huwallahu ƙafa ɗaya kamar ya karanta izu 20 ne daga bakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta ƙafa biyu kamar ya karanta izu 40 ne. Duk wanda ya karanta ƙafa uku kamar ya sauke Alƙur'ani. Saboda falalar da Ƙur'ani yake da shi, falalar da Suratul Ikhlas take da shi. A ita kaɗai idan mun ɗauka, akwai sahabin da ma'aiki ya tura yaƙi wani sariya shi da wasu sahabbai. Wannan sahabi da ya tafi sai ya zama duk sallar da zai Fatiha da ƙul huwallahu yake karantawa sahabbai. Har aka je aka dawo. Sai da aka dawo sai suka kawo ƙararsa gun ma'aiki, ya Rasulullahi, sahabi wane da muka tafi duk sallah in ya zo ƙul huwallahu yake karanta mana. Ma'aiki bai ƙasa a gwiwa ya ce ku je ku tambaye shi me yasa yake karanta muku. Da aka je aka tambaye shi ya ce duk Ƙur'ani ƙul huwallahu ita na gane, ita na tarar cewa take siffanta wane ne Ubangiji kai tsaye, ba sai an yi kwana-kwana ba. Ya ce shi isa nake ƙaunar surar, nake son karanta ta, shi isa nake karanta ta. Abin da ya gaya sahabbai kenan.
Sai suka tafi su gaya ma'aiki, kan su je mala'ika Jibrilu ya je ya samu ma'aiki, ya ce Ubangiji ya ce a gaya wannan sahabi yana son sa saboda son da yake wa ƙul huwallahu. Kaga Ƙur'ani, falala ta Alƙur'ani mai girma. Saboda haka Alƙur'ani ya tare falala, darajoji wanda ba za su lissafu ba. Kaɗai mutum abin da ake so ya karanta shi kuma ya aiki da shi. Saboda haka waɗannan a taƙaice su ne kaɗan daga cikin falala da Alƙur'ani Maɗaukakin Sarki ya tattare su. Muna roƙo Allah ka ba mu albarkar Alƙur'ani da albarkar wanda aka saukan masa da shi, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Addini na, addini na, addini na, addinin Musulunci ne. A shirin Tafarki na Gaskiya za ku san mene Musulunci. A shirin Tafarki na Gaskiya za ku san.